Dawo da shi gida. To amma ya ma'aikin Allah, ina ɗan katsar guminka ne, idan na je na ɗiga wataƙila a samu kasuwa. Annabi ya ce haka ne. Annabi sai ya katso mata, ya ɗiga mata a kwalaba haka. Ai tana zuwa ta haɗa turarenta, ta zuba shi a ƙaton daro, ta ɗauko gumin Annabi sai ta ɗiga kawai ta kauraya, ta ɗebo mazuban ainihin da take zuba turare ta zuzzuba. Haba, aka makallahu, tana zuwa kasuwa nan da nan ba sai ga ciniki ba, ana ta siya, ana ta siya, har sai da ta kai turarenta ya ƙare, ana zuwa har gida neman turare babu. Saboda me? Saboda ƙamshin gumin jikin manzon Allah alaihi salatu wassalam. To kaga shi kansa gumin Annabi ƙamshi yake. Annabi alaihi salatu wassalam idan yana magana sai ka ji ƙamshi yana fita daga bakin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Haka zalika idan Annabi ya dafa kan yaro ya shafa, yaron sai ya kwana 40 ba kansa yana ƙamshi. Yaro yana zuwa gida an san wannan ɗan Annabi ya shafa kansa, ya je wajen Annabi. Kai, Annabi alaihi salatu wasalam idan kuka gaisa da shi sai ka ji hannunka yana ƙamshi. Sahabbai suka ce idan muka biyo hanya muna so mu gane Annabi wace hanya ya bi, muna gane hanyar da Annabi ya bi da ƙamshin jikin manzon Allah alaihi salatu wasalam. Amma duk da haka ya ce wa kana yuhibbu ɗiba, Annabi alaihi salatu wasalam ya kasance yana son ƙamshin turare. Allah ya ƙara Annabi daraja alaihi salatu wasalam. To da kaga ashe kai ma ɗan uwa, idan kai wanka ka kintsa, ɗauko turarenka mai ƙamshi, ɗan faffesa, ɗan shashafa, ɗan mutsuka a jikinka. Saboda me? Duk inda ka shiga ka ratsa a ji ƙamshi a jikinka alaihi salatu wasalam. To haka manzon Allah yake. Sannan ya ce waya karahu ra'ihatar radiya. Annabi alaihi salatu wasalam yana ƙin wari wanda ya zama na mai cutarwa ne, warin da yake cutarwa. To Annabi alaihi salatu wasalam yana ƙin wannan warin. Sannan ya ce na'am, wayu akilil fuqara'a. Annabi alaihi salatu wassalam yana cin abinci tare da talakawa. Talakawa, Annabi alaihi salatu wassalam sai ya zauna tare da su a kwano ɗaya, Annabi sai ya ci abinci tare da su. Shi yasa an yi wata walima, da aka yi walimar Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce kwanan da mutum biyu za su ci abinci, na uku ya shiga. Kwanan da mutum uku za su ci abinci, na huɗu ya shiga. Kwanan da mutum biyar za su ci, na shida ya shiga. Bilal ibn Rabaha, wannan ladanin na masallacin manzon Allah alaihi salatu wasalam, ai kawai sai ya ga kwanan su Abu Sufyan. To kuma ga abin da Annabi ya ce, ai Bilal yana zuwa kawai sai ya tsoma hannunsa, yana tsoma hannunsa. To ka san Bilal baƙar fata ne, saboda ɗan Habasha ne, ɗan nan yankin Afirka ne. Su kuma suna jin su Larabawa ne, fararen fata. Ai Bilal yana tsoma hannunsa sai ya zamana sai hannunsa ya daban a cikin ainihin kwanansu. Ai Abu Sufyan kawai sai ya ce, kai, ɗauke hannunka, baƙi ɗan baƙar mace. Sai ya gaya mar wannan kalma, wannan ta sa Bilal wannan kalma sai bai ji daɗinta a ransa ba. Bilal kawai sai ya ɗauke hannunsa, kawai sai ya koma gefe sai ya tsaya. Annabi ya ce, kai Bilal, ka shiga ku zauna ku ci abinci mana. Bilal ya ce, to ya ma'aikin Allah. Bilal ya kasa komawa. Sai wani daga cikin sahabbai ya ce, ya ma'aikin Allah, ai ya zauna, kaji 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 abin da ya faru. Annabi ya ce, to haka ne, kai akwai ragowa abincin nan? Aka ce eh. Annabi ya ce a kawo faranti ɗaya, ma'ana mazubi guda ɗaya. Aka kawo. Annabi ya ce ina Abubakar? Ya ce gani. Abubakar ya zauna a wata da'irar zai ci. Annabi ya ce taso Abubakar. Ina Umar? Ya ce gani. Annabi ya ce kai ma taso. Ina Usman?
Ya ce gani. Annabi ya ce kai ma taso. Ina Ali bin Abi Talib? Ya ce gani ina nan. Annabi ya ce taso. Ga Abubakar, ga Umar, ga Usman, ga Aliyu a akushi guda ɗaya. Annabi alaihi salatu wassalam ya zauna. Annabi ya ce ina Bilal? Ya ce gani. Annabi ya ce Abubakar ɗan matsa. Abubakar ya matsa. Annabi ya ce Bilal shiga tsakiya. Ka ji fa wani karamci na manzon Allah. Bilal ya shiga tsakiya tsakanin Annabi da Abubakar. Haka Bilal ya shiga wannan tsakiyar. Annabi yana ci, Bilal yana ci, kai sai da ta kai idan Bilal ya ɗauko loma zai ci, Annabi alaihi salatu wasalam sai ya riƙe hannun Bilal, sai ya ɗauki lomar hannun Bilal, Annabi sai ya ci. Idan Annabi ya ɗebo sai ya ba Bilal, Bilal ya ci. Kaji yadda aka ci abincin. Tare da cewar Bilal da bawa ne, sai da Abubakar ya siyo shi ya ‘yanta shi, ga tsarinsa, amma kaji yadda manzon Allah ya masa. Sai ga aya ta sauka. Allah ya ce shi fa Allah baya duban wato zatin mutane da fuskokinsu da launin jikinsu. Inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya ce wanda ya fi kowa a gurin Allah, a gurinsa shi Allah, shine wanda ya fi kowa tsoron Allah. Ashe kaga ba launin jikinmu Allah yake kalla ba, ba siffar fuskarmu Allah yake kalla ba, ba zatin jikinmu ko siffarmu ko kayanmu Allah yake kalla ba, ba launin jikinmu Allah yake kalla ba, ba yarenmu Allah yake kalla ba. Wane ne ya fi tsoron Allah? Shi kaɗai Allah yake duba. To shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam yana cin abinci tare da talakawa alaihi salatu wasalam. Sannan ya ce a wa yukrimu ahlal fadli. Annabi alaihi salatu wassalam yana girmama ma'abota falala. Idan an ce wannan yana da falala, ma'ana yana da girma, yana da wata daraja a wajen mutanensa, to Annabi yana girmama shi. An gane ai, shi yasa duk girman ka, kai wane ne, kana jin izza da isa da ɗaukaka saboda wani abu da Allah ya baka. Yayin da ka je wata alƙarya ko wani gari ko wata anguwa, sai ka tarar a wannan inda ka je suna da wani jagoransu ko wani shugabansu, suna girmama shi, to in ka je kai ma girmama shi, sai Allah ya ƙara ɗaga darajarka. To haka manzon Allah yake. Annabi alaihi salatu wasalam yana girmama ma'abota falala fi akhlaqihim, a cikin mu'amala da su. Idan Annabi zai mu'amala da su, to Annabi yana karrama su, yana girmama su, yana mutunta su alaihi salatu wassalam. Sannan ya ce ya ta'allafa ahalar sharafi. Annabi alaihi salatu wassalam wato yana lallashin ma'abota falala, ma'abota girma, ma'abota wato karamci, ɗaukaka. Annabi alaihi salatu wasalam yana rarrashin su, amma fa ba wai don jin tsoron su ba Annabi yake rarrashin su ba, a'a, ba don wannan ba. Yana rarrashin su, yana girmama su saboda me? Don ya ƙara jawo su a jikinsa, su ƙara samun rahamar Allah da ni'imar Allah alaihi salatu wassalam. Sannan ya ce a bil ihsani ilaihim, da kuma kyautatawa a gare su. Idan Annabi ya girmama su, ya karrama su, Annabi sai ya dinga kyautata.